Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan zato. Babi na 29. Ba ma kamar Maimuna ɗin nan. Aisha ta yi godiya tare da shan alwashin neman su. Aisha ba ta wasa da duk hanyar da ta ji an ce in ta bi za ta ƙara samun kusanta da mijinta, matsawar ba hanyar saɓon Ubangiji ba ce. Komai na 'yan gata Uncle ya haɗa mata, wani gatan ma sai da suka isa garin Sokoto. Dama gida ya kama mata cikin makaranta. Kwanansu 2 a hotel ya sa ana ta gyaran gidan sai ka ce gidan shi. Kaya ya sa aka siyo aka shirya gidan tamkar sabuwar amarya. Ya zuba mata komai sabo ga kayan wuta har da laptop ɗinta sabo. Ya shirge mata abinci, shi ma sai da ya kwana a gidan sannan suka je ya buɗe mata akawunt. Tamkar kada su rabu lokacin da zai tafi. Aisha har da kuka. Ya samu dai ya lallashe ta tare da yi mata nasihohi. Sannan ya tafi. Ta koma ciki tana kallon falon yadda ya tsaru, ta shiga bedroom ɗin ta faɗa kan gado. Duk kewar Uncle ta dame ta, ita dai a rayuwa ta gode wa Allah, don ba ta isa ta ce ga abin da Uncle ya yi mata ba a tsawon rayuwarta a gidan shi. Ta sani Uncle rainonta yake, burin shi kullum ya faranta ranta, ya ji daɗi da ita, ya fidda ta tsara a cikin ƙawayenta. Uncle ko da wasa bai taɓa yunƙurin ɓata mata rai ba. Ko ta ko'ina abin da take so shi za ta ci, shi za ta sha, shi za ta sa hannun iyayenta. Ta kula ko gurin auratayya ne burin shi ya ga ta shiga nishaɗi. Shi ya sa ita ma koyaushe ba ta da burin da ya wuce mishi biyayya, tare da neman hanyoyin ji da shi daɗi daga ni'imar da Allah ya mata. Kafin ya isa gida sun yi waya kusan sau 10, shi ya kira ita ma ta kira. Shi kanshi bai san ya yi kewarta haka ba sai da ya yi kwana 2 shi na sauran matan da a ce tana nan da yau ita ce da shi. A zuciyar shi Aisha daban ce, yana son ta, tana kula da shi, tana da baiwar da ba duk mata ba. In yana kusa da ita yakan manta da duk wata 'ya mace a duniya. Addu'a kullum yake mata, Allah ya sada ta da rahamar shi duniya da lahira. Haka dai ta dangana ta rungumi karatunta ka'in da na'in. Jummai da Hadiza kuwa duk sun miƙa lamarinsu ga boka, ko in ce ɗan tsibbu. Jummai kam yanzu ta yarda malamin nan zai share mata hawaye da Aisha ta jima tana sa ta zubarwa. Ta gane hakan ne lokacin da ta tunkari Alhajin da maganar son ya yi mata ginin da ya jima yana son mata a cikin gidan. Daga baya ya share zancen. Alhajin bai Musa ba ya ce zai sa a auna gurin, duk dai da cikin gidan ne. Malamin ya ce ta haɗa da ladabi da biyayya, don haka yanzu wani sabon ladabi ta samo. Hadiza kam ta fi ga magungunan mata irin waɗanda ke saka maza fitina, ga shi ta ƙware gurin iya jan hankalin namiji. Takan zuba mishi cikin ruwa ko abinci in ya ci kuma ta zo da salon tana jan hankali. Ba za ya iya haƙura ba, don haka sai ta sara mishi kuɗi. Haka za ya ba ta sannan ta yarda su yi auratayya. Wa iyazu billah. Hadiza ba wai kyakkyawa ba ce, amma irin matan nan ne waɗanda suka san kan shawo kan maza ta hanyar fisgar hankalinsu, ta iya kwarkwasa sosai. Shi kanshi ya so a ce Aisha ce ke mishi irin salon jan hankalin da Hadizan ke mishi. Tuni an soma ginin Hajiya Jummai, gini ne za a yi shi mai tsari. Shi kanshi ba zai ce ga dalilin da ya sa ya ƙuƙe kan cewa sai an yi ginin cikin ƙanƙanin lokaci ba. Hadiza ta dame shi da son sanin wanda zai shiga ginin sai ya ce mata mai rabo. Yau kimanin kwana 14 kenan Aisha ta yi a makaranta. Har yau bata saba da kowa ba kasancewarta mara saurin sabo. Ga ta miskila bata cika sakin fuska ba. Ran da ta cika kwana 4 ranar ta nemi Maimuna ƙawar Anty Nafisa, zuwa yanzu sun saba sosai. In ba ta da lakca can takan je ta sha hirarta. Maimuna wayayyiya ce ta gaske. Tana ganin Aisha ta ga cewa Aisha ta yi mata, tana koyar da ita salo-salon yadda za ta yi da kanta da mijinta. Kai har da yadda za ta dinga yi wa mijinta magana, tafiya da dai sauransu. Wani kunun aya dabino da cikui da take bata mara shuga sai madara, ga wata gumba da take dama ta da madarar shanu. Aisha da kanta ta ji tana sha'awar mijinta. Yau kam da ta je ƙin sha ta yi, ta ce, "Anty Maimuna, Uncle baya kusa ga shi kina ta bani waɗannan abubuwan. Sai su dame ni fa." Maimuna ta ce, "Ke baki san yadda za ki jawo hankalin shi ya zo gare ki ba ko?" Nan ta shiga tsara mata yadda za ta yi. Sannan ta ba ta garin bagaruwa ta ce ta rinƙa tsarki da shi in ta ji ranar zuwan nashi kafin ya iso. Yanzu haka da take kwance kan gadonta kusan ƙarfe 10 ta san yanzu yana gida gaban laptop, domin lokacin kwanciyar shi bai yi ba. Ta shiga murza wayarta shi take nema. Jim kaɗan layin ya shiga ya fara ringin. Muryar shi ce ya ce, "Baby." Ta ce, "Na'am uncle, yaya kake?" Ya ce, "Lafiya lau, ke fa?" Ta ɗan rintsa idanu ta buɗe sannan ta ce, "Ina cike da kewarka." Ya cire gilashin idon shi tare da matsar da laptop ɗin. "Aisha, ni ma haka." Ta ce, "Ai kai kana da wasu matan." Ya ce, "Baby, ba sa min rainon da kike min. Ba tonon asiri ba ne koyi da su, ke daban ce. Wannan satin fa da kin ganni al'amura ne suka yi min yawa. Da kuma tunanin kada ki ce wannan uncle ɗin ya nace min."
Ta yi 'yar dariya cikin kissa sannan ta ce, "Uncle ɗina kenan. Kana ganin inda za ka zo kullum za ka gundure ni ne?" Cikin mamakin taya, "Baby, sai ina ga tamkar ba ke ba. Baby, da ba ki iya gaya min yadda kika damu da ni ba. Da zarar abubuwa sun yi sauƙi za ki gan ni." Ta ce, "To sai da safe." Ya ce, "Zan zo miki cikin mafarki, kin ji?" Ta ce, "Sai na gan ka." Sai ta samu kanta da sumbatar wayar tare da saurin kashe wayar. Sautin kiss ɗin ya daki dodon kunnen shi ya ratsa dukkan jikin shi. Haƙiƙa ta saukar mishi da kasala, yana jin ba za ya iya ci gaba da aikin gaban shi ba. Dole ya rufe komai ya tashi. Ita kuwa juyi ta tana jinjina ma ƙoƙarin da ta yi. Ta san in a gaban shi ne duk da Anty Maimuna tana ba ta ƙarfin gwiwar ta rinƙa mishi hakan ba za ta iya ba. Washegari wuraren ƙarfe 6 lokacin ta fito daga lakca don ranar 3 da mintuna suka shiga. Ta buɗe gidanta ta shiga, dama ta riga ta yi abincinta. Magariba kawai za ta yi sannan ta ci. Zamanta kenan sai ta ji ana ƙwanƙwasa mata gida, ta je ta buɗe. Wasu 'yan mata ta gani su uku suka nuna mata wani gida kusa da nata. "Ga gidanmu nan, mun ce ne bari mu shigo mu gaisa." Cikin fara'a Aisha ta ce, "Ku shigo." Ta matsa suka shiga. Abinka da wayayyun 'yan boko nan suka sake, ita dai ta je ta yo sallah ta ba su abinci suka ci, har suna santi. Nan suka sanar da ita sunayensu Salaha da Amina, Kiristar kuma Linda, 'yar Kaduna ce. Su kuma biyun nan Sokoto suke, su ma kwas ɗin da take yi shi suke yi. Tana zaune dai ta ma kasa cin abincin don ba ta sake da su sosai ba. Su ne dai suka yi tamkar dama sun san ta. Sai ta ji ana bugun gida, ta kalli agogo. Cikin zuciyarta ta ce, to ko wane ne kuma? Ƙarfe 7:30. Ta fita tun kafin ta buɗe ta ji ƙamshinsa. Cikin hanzari ta buɗe tare da cewa, "Uncle, tafiyar dare?" Jawo ta ya zuwa jikin shi ya rungume tare da faɗin, "I miss you, baby." Ta amshi jakar hannunsa, "Zo mu je uncle, kai kaɗai ne?" Ya ce, "Ni da Jabiru ne, sai da na kai shi masauki sannan na yo nan. A nan na yi magariba da isha'i." Suna shiga falon ya tiris yana kallon 'yan matan da ke zaune. Fuskar shi da alamun tambaya. Ta ce, "Maƙotana ne suka shigo don mu saba." Ta dube su, "Ga uncle ɗina." Nan suka shiga gaishe shi kafin suka miƙe suka ce sai da safe. Aisha Mustapha ta ce, "Na gode." Ya zauna nan ta shiga rawar jikin kawo mishi wannan da wancan. Shi kam duk inda ta bi kallonta kawai yake yi, yana son ta. Yana cin abincin suna hira tana mishi mitar zuwan bazatan da ya yi mata. Ga shi bata mishi wani abu na musamman ba. Ya ce shi ai ita ce ta musamman ɗin shi. Cikin kwanaki ukun da ya yi a Sokoto ya kuma yarda Aisha ce kurum ta dace da rayuwarsa. Haka ya taho da kewarta, ita ma tana kewar shi. Haka abubuwa suka yi ta faruwa, lokaci ya dinga zuwa yana wucewa. Uncle yana ziyartar Aisha duk bayan mako ɗaya ko biyu. Kwatsam, wannan zuwan ya same ta tana fashin sallah kuma ranar ta fara. Da ƙyar ta lallashe shi ya kwana biyu tare da gamsar da shi ta hanyar wasu 'yan dabarun nata. Wani sabon al'amari tun daga lokacin sati na huɗu kenan rabon shi da Sokoto. Sannan wayar ma yanzu ba kamar da ba, kullum uzuri yake bata wai abubuwa sun mishi yawa, ga shi ana gyaran gida. Daga baya ma in ba ita ce ta kira shi ba shi kam baya da lokaci. Abin ya soma ba wa Aisha tsoro. Nan gefe kuma ga wata matsala da ke damunta, motsi cikin take yi. Ta sa rai ya zo ta shaida mishi, amma shiru. Suna dab da fara jarabawa abin ya matsa mata, don haka ta kira Nafisa ta shaida mata. Anty Nafisa ta ce, ba ki gaya ma uncle ɗinki ba? Aisha ba ta son saurin tona cikin ta. Nata ganin gaske ne uzuri ya yi wa uncle yawa ne, shi ya sa har yanzu bai zo ba. Ba za ta yi saurin kai ƙarar shi ba, ta ce abubuwa sun yi wa uncle yawa. Ba na son na gaya mishi za ya tada hankalin shi. Ya ce zai bar aikin gaban shi ya taho. Nafisa ta ja tsaki. Wani abubuwa ne suka mishi yawa baya ga komai da ya tsaida ya shiga harkar yi wa Jummai gini? Gabanta ya faɗi ta ce, "Gini kuma?" Nafisa ta ce, "Bai sanar da ke ba kenan." Aisha ta ce, "Ya ce min dai yana gyaran gida." Nafisa ta ce, "To ai gyaran kenan. Jummai ya fafara ma gini, irin kuɗin da yake narkarwa a ginin sai kin gani. Yanzu ya gama, kayan da za a zuba ma daga China za a yi odar su." Aisha ta ce, "To Allah ya sa alkhairi." Nafisa ta ce, "Awo ke baki ji haushi ba?" Ta ce, "To in na ji ma Anty Nafisa yaya zan yi?" Tsaki Nafisa ta kuma ja. "Ke tafi can, ke dai son miji ya yi miki yawa. Ba ki iya ganin laifin shi." Aisha ta yi 'yar dariyar takaici. Sannan ta ce, "To in ma na ga laifin shi me ganin laifin za ya maganta min?" Nafisa ta ce, "Shi kenan, mu dai mun ga laifin shi. Gidaje nawa gare shi cikin Katsina da kewayenta? Ya maida ta wani mana za a tsaya ɓarnar dukiya. Kin san Allah, Alhajinmu da Hajiyarmu sun ji haushi. Harkokin shi ma fa ya ƙi ya mai da hankali. Sai ka ce yau ya soma gini." Aisha ta ce, "Allah ya kyauta, ku yi haƙuri kada su yi fushi da shi." Tamkar Nafisa ta shiga ta waya ta daddoki Aisha don haushi.
Ta kula Aisha ba za ta taɓa ganin laifin shi ba, don haka sai ta canza zancen da cewa, "Ki je asibiti mana." Aisha ta ce, "Ni ma tunanina kenan. Sai kuma na ga ni ba ciwo cikin ke min ba kuma ba wani guri ne ke min ciwo ba a jikina. Sai na je na ce wa likita ina jin motsi." Nafisa ta ce, "Kin ji irin haukan naki ba? Ki je ki yi wa likita bayani in ya so a yi miki scanning a ga me ke damun ki. In ba ga komai ba a koma Islamic." Aisha ta ce, "Shi kenan zan je, ki gaida min su Hajiyarmu." Lamo ta kwanta tana tunanin me ya shiga kan uncle ne. Dan kawai yana yi wa Jummai gini sai ya share ta. Za ta ce kada ya yi wa Jummai gini ne? Ba tare da ta gamsu ba. Haƙiƙa ranta fa ya ɓaci, sai dai ba ta son ta nuna ma 'yar uwar shi ne. Ta kira wayar shi abin al'ajabi ya ƙi ɗauka. Har sau uku. Sai ta tura mishi da text cewa in ta mishi laifi ne don Allah ya yafe mata. Rashin sa ya saka ta cikin damuwa. Don Allah yaushe zai zo? Saƙon na isa sai kiran shi har tana murna ga zatonta sulhu za ya nema. Sai kurum ya ce ke kin fa matsa min da yawa. Ban cika son mace mai jarabar tsiya ba. Duka-duka yaushe ne ban zo ba, na shekara ne? Kin dame ni don Allah daina kirana in na matsu zan neme ki da kaina. Kan Aisha ya yi matuƙar ɗaurewa. Bakinta yana rawa ta ce yi haƙuri uncle. Ni ma ba wai na ce ka zo ba ne, na zaci na maka laifi ne shi ya sa. Tsaki ya ja kafin ya kashe wayar. Wannan lamarin ya firgita Aisha sosai. Baiwar Allah, ranar sai dai bacci ɓarawo, amma ba ta rintsa ba. Maƙotanta su kansu cikin kwanaki sun fuskanci tana da damuwa. Ko da suka tambaye ta sai ta ce musu ba ta jin daɗi ne. Anty Maimuna ma ta matsa mata da son sanin damuwarta amma Aisha sarkin zurfin ciki. Ta yi ƙememe ta ce zuwan jarabawa ne. Yanzu suna karatu ba dare ba rana. Anty Maimuna ta ce to Allah ya taimaka. Cikin haka ne Aisha ta samu ziyartar asibiti, inda ta samu ganin likitan mata. Bayan ta gama mishi bayani ya tambaye ta ko tana da ciki ne. Ta shaida mishi ita kam ba ta da komai, don haka ya buƙaci ta kwanta kan gadonsa na likitoci don yi mata scanning. Bayan ya gama bai ce mata komai ba sai da ya fitar da sakamako ya dube ta, kina da miji? Aisha ta ce i. Ya miƙa mata sakamakon tana buɗewa idanuwanta na sauka kan EDD. Ta maimaita kalmar a fili, EDD kuma? Ta dubi likitan ta ce kana nufin ciki ne da ni? Ya ce wata 7. Ta zaro idanu tare da ɗora hannunta kan mararta sannan ta ce likita, ka kuwa duba sosai? Ya yi ɗan murmushi, a katinki na ga cewa ke ɗalibar mu ce amma kin kasa gane kina ɗauke da ciki. Kina nufin ko kaɗan ba wata alama da kika gane kina ɗauke da ciki? Aisha ta girgiza kai tare da cewa ina al'ada duk wata, sannan wata 7 ɗin da kake magana na yi ɓari lokacin wata 3. Ya zuba mata ido, yaya abin ya faru wancan lokacin? Ta ba shi labarin a taƙaice, ya ce to wankin cikin da ba a yi miki ba shi ne dalilin da ba a wanke ɗan ba. Allah ya sa za ya taka doron ƙasa, sai dai za a iya kasancewa watannin cikin ya koma baya. Yanzu dai cikinki wata 7 da sati 1. Jigum Aisha ta yi tana tunanin wannan lamarin na Ubangiji. Lallai wannan shi ne mafi girman abin da ya fi ba ta mamaki iyaka tsawon rayuwarta. Sannan ta yi murna mara adadi, kuma ta san wannan labarin in ta ba Uncle shi zai kawo ƙarshen rashin jituwarsu, ko ta ce fushin da yake yi da ita, wanda ba ta san silar shi ba. Ta jawo wayarta ta shiga neman shi da Glo ɗin shi har sau biyu tana rurin tana katsewa bai ɗaga ba. Haka MTN ɗin shi, jikinta ya yi sanyi. Amma duk da haka sai ta daure ta kira Celtel ɗin shi. Dab da za ta katse ya ɗaga gabanta na faɗuwa ta yi sallama. Rai ɓace ya amsa sallamar kafin ta yi magana ya ce wai lafiya ne? Ta ce a'a dama ina son mu yi magana ne. Ya katse ta da cewa ba ni da lokaci sannan ya yi tsaki ya kuma kashe wayar. Aisha ta zabga uban tagumi, nan take kanta ya shiga sarawa. Kuka mai ƙarfi ne ya ƙwace mata. Ta yi shi har ta gaji babu mai lallashi. Aisha ta zama tamkar wata zararriya, wa za ta tunkara da matsalarta? Zuciyarta ta ce mata Ubangijinki. Ranar kuwa kwana ta yi kan sallaya tana kai wa Allah kukanta. Zuwa safe ta ji ɗan dama kuma ta yanke hukuncin har ma cikinta batun cikin jikinta dama Ubangiji shi ne ya ɓoye kayan shi. Ko Nafisa ba za ta faɗa mawa ba, haka ta ci gaba da rayuwarta cikin makaranta. Jummai kuwa ta samu yadda take so. Da ta ce kaza za ya yi mata, gini kuwa an gama an kuma danƙara kaya na iyayen kuɗi. Sannan ta shirya walimarta ta gani ta faɗa suka shige ita da Subi da Sofi sai gefen mai gidan. Hakan ya yi matuƙar tunzura Hadiza, nan ta tada bala'in cewa ba za ta yarda ba. Rigimar ta kai su ga manya inda Alhajinmu ya ce tun da ya yi wa Jummai dole ne sauran matan ya yi musu. Dole ya sa aka buge gefen Hadiza da nashi da na Jummai. Na da aka yi wa Hadiza nata.
Amma Aisha dama ko ƙasa da sama za su haɗe ba zai mata wani gyara ba. Ya dai sa an rage falon an bar mata ɗan ƙarami, ya zuba mata tsofaffin kujerun falon. Rashin kunyar da Hadizar ta mishi lokacin ya isa sakinta.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.